Assalamu alaikum warahmatullah. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tsallake rijiya da baya a wani yunkuri da aka yi na assassinating ɗinsa a lokacin da ya kai ziyara bakin boda tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, inda sojojinsu suke fafatawa da sojojin ƙasar Ukraine. So akwai wasu garuruwa wanda sojojin ƙasar Rasha suka ƙwace daga hannun Ukraine. So ya je ziyara gani da ido na wannan guraren. So a wannan lokacin ne sojojin ƙasar Ukraine suka yi ta harbo jirage marasa matuki, suna ƙoƙarin su kakkaɓo jirginsa. So sai dai ba su yi nasara ba, kamar yadda sojojin ƙasar Rasha suka faɗa. Sun ce sun yi nasarar kakkaɓo ko kuma harbo waɗannan jirage marasa matuƙa da dama da aka turo domin ya hallaka shi shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. So a daidai dama irin wannan lokacin, shugaban ƙasar Rasha, musamman mutum irinsa wanda yake da abin nan makiya masu ɗimbin yawa, su dole ne sai ya yi taka tsantsan, sabida koya aka samu abin nan, tunda har cikin ƙasar Rashan wani bin suna iya amfani da 'yan ƙasar Rashan su kashe wasu sojoji daga cikin sojojin ƙasar Rasha, ina ga kuma shi uwa uba shugaban ƙasar Rashan, inda za su samu dama su za su yi amfani da ita wajen ganin sun ga bayan shi. Ƙasar Ukraine ba ita kaɗai take yaƙar Rasha ba a yanzu haka, suna da mataimaka da dama, ƙasashe wanda suke ɗaukar nauyin yaƙin da kuma wanda suke ba su kuɗi, suna neman shi ruwa a jallo, suna neman rayuwar shi inda a ce ya zo.
Wata sabuwa ga wadda ta ci sarauniyar kyau a Nijar. An yi zaɓen sarauniyar kyau a Nijar an ƙare. Ministan al'adu da ministan wasanni duka sun je. Tambayar da muke yi shine, su ma wanga zaɓen sarauniyar kyau al'adar mu ce koko dai wasanninmu ne? Ɗabi'ar mu ce wagga, al'adar mu ce koko wasanninmu ne? Da yawan mutane ayar tambayar da suke turawa kenan da kuma abubuwan da suke cewa kenan. Abin ban mamaki, abin takaici, abin Allah wadai. Shin yanzu al'adar mu ce wagga? Daman da muka taso uwaye da kakanni ana wannan wasannin na zaɓen mai kyau, sarauniyar kyau, al'ada ce tamu, don haka ana haɓaka ta ne koko dai a'a, wannan wasanni da ake cewa wannan shi ma wasanninmu ne, wasanninmu ne na 'yan zamani ko wasanninmu ne na Turawa? Al'adar wace ce muka ɗauko? Da yawan mutane suna tura ayat tambaya, ba su gane abin din da ke tafiya ba. Allah samu dace.
Tun daga lokacin da aka yi da'awatul wahabiyya har yanzu ba a ƙara ayyana gidajen iyalin gidan Annabi a ƙasar Saudiya ba. Korar iyalin gidan Annabi aka yi da ƙasar Saudiya daga Jaziratul Arabi. Ba inda za ka je yau a Madina ko a Makka a ce ma nan iyalin gidan Annabi ne ko dangin manzon Allah ne, ba ka ƙara jin su. To tun daga da'awatul wahabiyya aka kore su. Tana nan da'awatul wahabiyya, da'awa ce mai zaman kanta da aka yi wadda ta ce ta tarwatsa kan al'umman manzon Allah. Wanda mu ma a nan har yanzu wata shekara 50 ba. Har yanzu mu ma da'awatul wahabiyya bata shekara 50 a Najeriya ba. To ita ce duk tarba kan al'umman nan ta manzon Allah. Domin ka ɗauki 76 zuwa yanzu shekara nawa? 76 zuwanta da kafa da'awatul wahabiyya a Najeriya, amma ita ce ta lalata al'ummar nan ta manzon Allah, ta tarwatsa al'ummar manzon Allah, ta sa ɗan uwa yake ganin ɗan uwansa kafiri, ta sa aka raba masallatai, aka raba 'ya'ya da malamai, aka raba 'ya'ya da iyayensu, aka raina malamai. Ba wani wanda ya isa yake da daraja. Duk wanda ya faɗi magana kawai ƙarya yake yi in ba ta yi daidai da wannan aƙida ko ra'ayin ba. Da muna da girma malamai, in malamai magana shikenan, mu magana a nan magana ta ƙare. Kowane gida akwai malamin su, haka muka taso muka sani wannan malamin shi ke komai a gidan. To tunda da'awatul wahabiyya ta zo, haka ta tarwatsa iyalin gidan manzo Allah a Saudiya, ta lalata san da aka yi da'awatul wahabiyya wallahi. Kuma har yanzu a haka abin yake, ba wani sharifai, ba wani jinin manzon Allah, ba wani masu girma, sai Ali Sheikh, Ali Sheikh, Ali Sheikh, shikenan, amma babu Ali Rasulullahi. To wannan da'awa ce mai zaman kanta, a karanta tarihi za a ga irin waɗannan abubuwa.